Wike da Tinubu na ginawa alƙalai gidaje a Abuja, alƙalan da za su yi shari'a lokacin zaɓen 2027. 'Yan uwana 'yan Najeriya, ku saurare ni da kyau. A Najeriya yau wani abin mamaki yana faruwa. Wai alƙalai, mutanen da ya kamata su zama mafakar ƙarshe ga talaka. To, Wike da Tinubu na gina musu manya-manyan kyawawan gidaje a Abuja a Katampe. Kai! Lallai ƙasar nan na da ban al'ajabi. Bari na yi muku tambaya mai sauƙi. Idan alƙalin wasa a filin ƙwallo ya karɓi sabon gida daga ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da ke wasa, shin ana sa ran zai yi hukunci na adalci? 'Yan ƙasa, adalci fa kamar farin zani ne, da zarar ya taɓa mai, to ko sau nawa za a wanke shi, taban zai ci gaba da kallon ka yana maka murmushi. Wasu suna cewa gidajen nan don jin daɗin alƙalan ne. Eh, jin daɗi abu mai kyau ne. Amma ku gaya min wani abu mana, idan akuya ta gina wa zaki gida, shin ta gina ne saboda tana son gina gidaje ko kuwa saboda fatan zakin zai manta bai cinye ta ba ne? Abokina Barista Abba Hikima ya yi shari'a da Wike a kwanakin baya akan kame marasa galihu da yake yi ba bisa ka'ida ba a Abuja. Inda kirikiri Wiken ne ba shi da gaskiya, amma saboda alƙalin nan abokin Wike ne, lauyoyi da yawa suka ba Abba Hikima haƙuri akan cewa ba zai yi nasara a wannan shari'a ba. Kuma ko hakan ya faru. Alƙalin ya yaba wa Abba Hikima akan shari'ar, amma kuma ya damɓara masa rashin gaskiya. Abokin Wike ne, tare ake ganin su suna sharholiya. To dai kuna gani. Saboda haka a yanzu matsalar nan ba gidajen kawai ba ne, matsalar ita ce saƙon da hakan yake aikawa jama'a. Da zarar alƙali yana zaune a gidan da ɗan siyasa ya gina masa, duk talakan da ya shiga kotu zai fara tambaya, shin wannan kotu za ta yi min adalci? Ko kuwa wani nau'in ofishin goyon bayan gwamnati ne wannan kotu? Kuma wannan shakka kaɗai ta isa ta lalata komai. Domin idan mutane sun daina yarda da kotuna, za su fara ɗaukar hukunci a hannunsu. A yau mara laifi ya sha kayi a kotu, gobe mai laifi ya yi nasara, washe gari kuma doka ta zama kamar tikitin caca. Baka san ko alkali zai karanta kundin tsarin mulki ba, ko kuwa zai tuna makullan sabon gidansa da zai je ya karɓo ne. Saboda haka idan adalci ya zama caca, al'umma za ta fara lalacewa a hankali. Masu zuba jari za su gudu. Talakawa za su shiga cikin matsanancin damuwa. Domin idan ma'aunin adalci ya koma muƙullin sabon gida, to kotu ba wurin gaskiya ba ce, ta zama filin baje kolin gidaje. 'Yan uwana, ina so ku fahimta. Ƙasa na iya rayuwa da munanan tituna. Ƙasa na iya rayuwa da rashin wuta. Amma ƙasa ba za ta taɓa rayuwa da rashin adalci ba. Domin idan adalci ya mutu, cin hanci zai zama sarki, gaskiya kuma zai koma bawa. Makomar kowa kuwa za ta zama garkuwa a hannun masu iko. Saboda haka tambayar da ya kamata dukkan mu 'yan Najeriya mai sauƙi ne. Shin Wike da Tinubu na gina gidaje ne ga alƙalai, ko kuwa a hankali suke binne adalci tubali bayan tubali domin lashe zaɓen 2027? Ku rubuta min a comment.